Zubaida, littafi na 25. A gefe guda kuwa, a littafi da ya gabata, Jalal ne ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Mom, ina mai ƙara miki ta'aziyar abokina. Allah ya kai haske makwancinsa, ya gafarta masa bisa laifukansa." Momi ta ɗan murmusa kafin ta ce, "Amin Jalal, Allah ya albarkace ku, ya azurta ku da zuri'a ɗayi ba." Gaba ɗaya har su Annasiyo da suka amsa da amin. Idan ba na manta ba, littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. To a halin yanzu cikin littafi na ƙarshen za mu ƙarisa. Wato littafi na 25. A ci gaba da labarin namu. Yau dai duk gidan talabijin da zaran ka kunna labarin kenan. Finally, yau an gama gabatar da shari'an da mutane suka daɗe suke jira, suna so su ji ƙarshensa. Allah ya kawo ƙarshen shari'an. Zahida da Kausar ko tun da suka haɗu, haba nan fa suka kasance, yayin da kuma nan fa Abuja, inda ya sake yi wa Zahida daɗi. Kwata-kwata bata san ma Kausar da su Jalal ɗin nan sun san juna ba. Hakan ne ya mata daɗi sosai tun da yanzu an zamo tamkar 'yan uwa. Zahida ne ta taka kafin ta ce, "Baby, ki ce ke ma you are the part of the story." Kausar ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Labarin Zubaida ya haɗa da mutane da dama, ya harhaɗo mutane da dama. Kowanne da irin nasa ƙalubalen da ya fuskanta a labarin. Idan kika yi nazari da kyau, kowane ɓangare za ki ga sun fuskanci matsalarsu." Zahida ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Wannan haka ne ‘yar uwa. Allah ya amfanar da mu darussan da ke ciki." Kaman daga sama suka ji muryar Zubaida tana faɗin amin. Gaba ɗaya suka juya suna kallon ta, su ma suka sakar mata murmushi. Kausar ta ce, "Zubi, ni fa zan rubuta labarin ki in kin mini izini." Zahida ta ce, "Kaman kin shiga raina, friend." Zubaida ta zauna cikin ɗaya daga kujerun da ke wajen kafin ta yi fari da ido ta ce, "Bayan duk wanda ya faru, bayan wanda Samina Aliyu ta rubuta?" Suka yi murmushi baki ɗayansu kafin su ce, "Kuma haka ne fa. Ai Samina ta yi ƙoƙari. Ba fa naki kaɗai ba, har ma da namu." Suka dara baki ɗaya kafin Zubaida ta ce, "Wannan haka ne, Ubangiji ya sa rubutun nan ya amfani al'umma baki ɗaya." Muryar Jalal suka ji da Ansar da kuma Shatima suka amsa da amin. Dukansu suka juya lokaci ɗaya ga baki ɗaya, kowa yana kallon masoyinsa kamar wani abin asiri, kowa idonsa kan masoyinsa ya sauke. Ni kuma tawa ba ta kusa, bari in sauke a kanta. Kausar ta ce, "Ashe dai kasa kunne aka yi ana sauraron sirrinmu." Ansar ya ce, "Gulmar ta isa haka, maza ta shige wuce mu tafi. It's getting late, mun riga mun yi late mun momsi wayo Allah sai damuwa take. Allah sarki, wannan kenan. A gefe guda Kausar ta ɗan turo baki, "Kai big brother, ba fa gulma muke ba, irin tamu, irin taɗin mu ne na mata." Shatima da yake danna wayarsa ya ce, "Taɗin mata kenan ai, real name ɗin taɗin mata, real name ɗinsa sunansa gulma. Addu'a kafin ku tashi za ku yi." Suka yi dariya baki ɗaya, ba su ankara da su Zubaida da Jalal ba, wadda tuni ya ma shure ta sun wurin sun shige ɗaki, yana mata raɗa a kunne da "Baby, someone yana buƙatar ki." Kamar za ta kwala ihu haka take ji, ba don ta so ba ta ja hankalin ba don ba ta so ta ja hankalin mutanen wajen nan su san haka ba, ba za ta yi ba. Ta riga ta san ba zai ajiye ta ba, yin shiru shine rufin asirinta. Ansar ya wani irin shan mur cike da murtuƙe fuska yana umarni yake magana ma Kausar. Ba don ta so ba ta tashi suka yi sallama da Zahida akan alƙawarin gobe kan su wuce za ta je mata. Har waje Shatima da Zahida suka yi musu rakiya kafin su ma su jero suna hiransu ta masoya. Tunda aka shiga mota Kausar ta turo baki gaba ta ƙi yin magana, ko yayi ba ta amsawa. Murmushi yayi a cikin ransa yana mai yaba komai nata na burge shi. Bai ce mata komai ba har suka isa gida. Yana gama fakin kuwa ta sa hannu za ta buɗe, saurin ya saka talok. Cikin sassanyen murya ya ce, "Little sister, are you mad at me?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "To ba kai ba ne, ba kai ba ne. Just ƙarfe 8 ne fa, kuma this is our first time da muka haɗu da Zahida." Kuma karkatowa ya sosai yana kallonta, jin ta kasa ci gaba da maganar natan, ba komai ya hana ta ba illa ƙwarjinin da ya mata.
Ansar da ya fahimci haka sai ya murmushi ya ce, "To shikenan, I'm sorry, little sister, kin ji? Amma kin san abin da ya sa na yi haka? Ever since abubuwa da dama da suka faru, Momsi ba ta buƙatar mu riƙa kaiwa dare a waje. Idan kika tuno da haka, to ko da ni ne kaɗai na fita da daddare tana damuwa, balle kuma har da ke. Hakan ba ma bai ma dace ba, little sister, amma dai ki haƙuri, kin ji ko? I apologize." Murmushi ta ɗanyi kafin ta ce, "Shikenan, kin yi haƙuri." Tana murmushi ta gefe tare da gaɗa kai. Shi ma haka ya murmushin kafin ya buɗe mata mota su fito. Fitowar su ke da wuya, security daga cikin masu tsaron gate ɗin nan suka ƙariso yana gaida su kafin ya ce, "Madam, dama wani aka kawo ya ƙarisa, saƙo ne da aka kawo." Ya ƙarisa parking lot yana yaye mata hamshakiyar wani muguwan mota ne da aka rufe ta da tamfol. Daga Kausar har Ansar kallo suka bi motan da shi. Ansar ya ce, "Waye kawo? Sannan kuma Hajiya ta sani ne? Hajiya ta sani ko bata sani ba?" Security ya girgiza kai kafin ya ce, "Ai kan daga Senator Ali ne, inda ya ce wai kai zai kira a kai zai kira karamar madam saboda aikanta ne. Kuma Hajiya bata sani ba lokacin da aka kawo duk baku gida ne, kuma ban sanar da ita ba." Yana magana yana miƙa mata wani takarda da ke makausar kafin ya ce, "Madam, wai za ki signing a nan." Harara kawai Kausar ta galla masa, ta rasa ma me za ta ce. Ansar kuwa huci yake fiske takardan yake ta lokaci guda. Kausar ta bi shi da kallon mamaki, bata taɓa ganin sa a wannan yanayi ba. Me ke faruwa kenan? You are very stupid. Uban waye ma ya ce ya karɓa tukunna? Waye ce ka karɓa? Ka san yadda hakan yake? To ka san yadda za a yi ka fitar da wannan mota daga gidan nan. Ka ji na faɗa maka, wallahi ba zai kwana a gidan nan ba. Cike da tsoro security ne yake kallon Ansar. Zai magana ya ce, "Na gama magana. Get this. Whatever, ko ma me za ka yi, ta bar gidan nan if you don't want to get yourself a fire. Sannan daga haka kar ka sake amsar wani abu daga ko ina ne, na gaya maka." Daga haka ya nufi cikin gidansa yana huci ba kaɗan ba. Kausar jikinta a sanye ta bi shi da kallo kafin ta bi bayansa. Ƙofar da zai sada shi da cikin gidan nan ta haɗu da shi, sai huci yake kamar wata munafuka. Haka ta ƙariso wajen cikin wani irin sanyi da wani hucin da yake faɗi, "Tun wani lokaci? Since when? Tun yaushe mutumin nan yake miki waya?" Ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Ina ga ya kai wata guda." Ansar ya furzar da iska kafin ya ce, "Shine baki sanar da ni ba? Why, why? Me yasa baki sanar da ni ba?" Ganin yadda ya hayayyako mata yana mata masifa ne yasa ta yi saurin faɗi, "Wai ma tukunna menene ma zai sa in sanar da kai? Ni ma abin da yasa na ki sanar da kai saboda ba na son shi ne, ban ga dalilin da zai sa in sanar da kai ba." Cikin sauri ta nufi gida. A 80 ya take mata baya. Turu suka yi da Mumsi da take tsaye jikin windo, tana ganin su ta gama ganin komai, duk abin da ke faruwa. "Ku ƙariso mana," ta faɗi haka tana mai ƙarisawa cikin falo. Kafin su soma mata bayani ta soma faɗin, "Ansar, ka yi daidai da kace a maida masa da motarsa. Sannan kuma Kausar, ki sani Ansar shine kaɗai yake ƙoƙari domin ya ga ya kula da ke. Ya kasance tamkar ɗan uwa a gare ki. Yana da kyau ki duk abin da yake buƙata. Ba hana ki zaura ba hana ki magana da zaurayen ki za mu yi ba, amma dole mu san su waye su, kuma mu san su waye maneman ki. Waya ba shi haƙuri yanzu." Kallon juna suka yi kafin ta ba shi haƙuri dukansu. Komai ya wuce. Mumsi ta ce, "To kenan." Abinci ta kawo musu babu musu, inda suka kasance Mumsi take komai. Suna cikin cin abinci yana kallon Kausar, har lokacin ba walwala tare da ita. Murmushi ya a ransa kafin ya soma faɗin, "Mumsi, dama akwai wani abin da nake so ki mini ne." Mumsi ta ce, "Me kenan, ɗana?" Ansar ya murmusa kafin ya ce, "Dama aure nake so ki je ki nema mini tun ba yau ba a wurin yarinyar da nake buƙata." Ai abincin da Kausar bata haɗiye ba kenan ta ajiye cokali ta dube shi da mamaki. Mumsi ne ta faɗaɗa murmushinta kafin ta ce, "Kai my son, na ji daɗi sosai. In fact, this is a great news. Ko ina ne ko kuma yar waye, na ma alƙawarin zuwa, ko ma ya kai birnin Sin ne." Ansar ya murmushi ce, "Godiya nake Mumsi, you are the best." Ba su ankara ba sai ganin Kausar suka yi za ta bar teburin ɗin. "Ina zaki?" Mumsi ta tambaya ba tare da wani abu ba. Baki a tura ta ce, "Mumsi, na ƙoshi ne kawai, bana jin daɗi ne." Ansar da yake satar kallonta yana murmushi kafin ya ce, "Mumsi, na san matsalanta idan wancan mutumin da take magana ne da kuma motar da take ta ganin nan. Kar ki damu, zan siya miki.
irin ta, ko da salary na na shekara 9 zan tara in saya miki. Ni zan yi miki duk abin da kike so, kowane irin mota kike buƙata zan saya miki. Ki da ki ci abinci ki ƙoshi, ni fa na ƙoshi ne. Nan take shi ma Ansar ya ajiye cokalin sai ya miƙe yana murmushi kafin ya ce, "Little sister, yau dai fushi kike da yin kenan, to ki yi haƙuri, yau kam dai ba ma a nan zan kwana ba, can zan tafi na kwana zai fiye mini, tunda dai hakan zai kasance da matsala." Kukan da take matsewa ne soma zubo mata, ta juya da sauri ta rungume Mamsi tana faɗin, "Mamsi, kin gani ko? Kin gani? Yanzu wallahi big brother bai damu ba, bai damu da mu ba, bai damu da mu ba, wai tafiya zai, tun kafin ya yi aure ya soma barin mu. What if kuma idan ya yi auren ba? I'm sure matar raba mu za ta yi da shi." Ansar sosai abin ya bashi dariya, daga shi har Mamsi ƙunshi dariyarsa suke. Ƙarisowa ya dab da ita kafin ya ce, "Ina ce baki so na yi auren ne ai, to kwantar da hankalinki. Na ma fasa, duk abin da little sister na take so shi za a yi." Turo baki ta ce, "Shikenan," ta wuce da sauri. Ya bi ta da kallo na murmushi, ya juyo ya dubi Mamsi ga baki ɗaya sai ya ji kunya ya kama shi. Mamsi ta ƙarisa cikin falo ta zauna, Ansar ya zo a hankali ya zo gabanta, akan kafet ya zauna. Ya yi irin zaman nan na raƙumi. Tattaro nutsuwarsa ya gabaki ɗaya soma faɗin, "Mamsi, thank you, thank you for everything. Kin dawo min da soyayyar mahaifana da na rasa. Thank you for accepting me into your family. A halin yanzu babu abin da zan iya yi miki na biya miki." Mamsi tana murmushi take kallon su tare da girgiza kai kafin ta ce, "Ka riga ka yi min komai a halin yanzu, babu wani abin da ya rage, my son. Ni ya fi cancanta na miƙa godiyata ga Allah da ya bani ɗa kamar ka. Unlike you, Ansar, all I want shine na gan ku kun samu abokan zama na gari. Both of you and Kausar." Ansar ya shafi ƙeyarsa kafin ya ce, "Thanks, Mamsi," sannan ya ɗora da cewa, "Dama dama Mamsi, there is something I want to ask for you, of you, for you." Mamsi ta ɗan gyaɗa kai kafin ta ce, "Ina jin ka, son, go ahead." Idon na kan kafet take faɗi, "Mamsi, if you may allow me, ina buƙatar na nemi auren Kausar." Murmushin da ke fuskanta ne ya kasa gushewa, hawayen farin ciki ne ya cika idanunta. Jin shiru ne ya sa ya ɗago cike da tsoron amsar ta, ya mai da kansa ƙasa, ƙirjinsa na ci gaba da faɗuwa. "Mamsi," muryar na rawa ta yatsin take faɗin, "Ansar, da zan fi kowa farin cikin kasancewar haka, but my son, Kausar bazawara ce, a rayuwarta ta kasance wani irin yanayi, kai kuma baka taɓa aure ba, kana ganin hakan ɗin ya maka?" Mansur cike da jin daɗi ya murmushi haɗi da godewa Allah kafin ya ce, "Mamsi, I love her duk yadda ta kasance, and I promise to take care of your baby. Duk abin da zai faru zan kula da ita, ina son ta. I give her all the love that she deserve. All I want is your blessing, Momsi." Kausar da take laɓe a saman wurin tana jin su, farin ciki ne lulluɓe ta ba kaɗan ba, da gudu ta shige ɗaki har da turo ƙofa, ta rintsa idanu tana hawayen farin cikin da ya zubo mata. Mamsi kuwa ta sa masa albarka haɗi da yi masa fatan kare kafin ta miƙe ta haura sama Kausar don jin nata ra'ayin. Tun daga lokacin da Mamsi ta ganta tattare da Kausar, yanayin da ta gansu kuwa, kallonta da ta yi ta san tana son Ansar, hakan ne ya yi wa Mamsi daɗi. Sai dai tana ta musu fatan kasancewa cikin jin daɗi da farin ciki. Kamar menene? Allah sarki, haka ji take kamar ta fi kowace uwa sa'a. Mamsi da kanta ta shirya ma Kausar inda ta sauko ƙasa wajen Ansar. Wannan kenan. Bayan kwana 2 suka tattara suka koma Gombe. Har liyafa sai da mai ji da lafiya aka haɗa musu. A ranar kuma Baba Ciroma ya soma magana, tunda Ummi ta ji haka jikinta ya sare. Jin yau Baba Ciroma zai shigo fada ya sa ta sarewa baki ɗaya. Abu mafi sauƙi shine kawai ta amsa laifinta. A cikin falon Abba inda ya tsit, Ummi ake sauraro sosai, jikinsu ya yi sanyi. Daskarewa kurum Jalal yana sauraren Ummi, kai ba ma Jalal kaɗai ba, gabaki ɗaya kasa gaskata abin da kunnuwarsu yake jiya musu suke yi. Duk ƙarfin hali irin na Abba sai da hawaye zubo masa. Kuka Zahida take kamar ranta zai fita. Cikin kuka ta ƙarisa gaban mahaifiyarta tana jijjiga ta tare da faɗin, "Ummi, Ummi, why, why Ummi? Me yasa kika zama mara imani? Ummi, me yasa kika zama sanadiyar kuncin mu? Why Ummi? Dan Allah ki ce min abubuwan da kike faɗi ba gaskiya ba ne."
Ummi ta riƙe Zahida, kuka take sosai da sosai tare da faɗin, "My daughter, na kasance maras imani a rayuwa, na yaudare ku, na yaudare ku. I don't deserve any of you. Amma ba yin kaina ba ne, shawarin Baba Ciroma ne da kuma shawarin Shaiɗan. Sannan wallahi tallahi babu hannuna a kisan Dada. Abu guda ɗaya da na san na yi shine na salwantar da Lamiɗo ya kafe. Ku yafe mini don girman Allah. Modibbo, ku yafe min. Abba, ku yafe mini." Jijiyoyin jikin Lamiɗo duk sun tashi sun yi ruɗu-ruɗu, hawaye masu zafi suka zubo masa. Ummi jiki a sanye ta matsa kusa da Jalal, inda ya saurin matsawa baya, tana ci gaba da kuka tana roƙonsa gafara. Kamar daga sama suka jiyo muryar Abba yana faɗin, "In Kilishi, kin cuce ni, kin zalunce mu. Ni da ɗana, kar ki yi gigin taɓa mini ɗana da wannan ƙazamtacciyar hannun taki. Ke da Ciroma, ban san me zan ce muku ba a rayuwa, amma ku sani Allah yana nan kuma ya fi ku. Da sannu za ku girbi abin da kuka shuka. Ku sani zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho, to sai yayi. Kun raba ni da farin cikin rayuwata Suhaima. Kilishi, kin cika butulu. Ki sani ni Aliyu na gama zaman aure da ke. Ki tattara naki ya naki ki koma masarautar ku. Zan rubuta saƙo na tura duk irin mugayen abubuwan da kika aikata mini." Ummi ta sa hannu ta fashe da kuka. Zubaida da Anna sai kuka suke sosai. Anna ne ta rungumo Jalal tana faɗin, "I'm here, my son, I'm here for you. Let it out. Ka yi kukanka." Jalal kamar jira yake ya kwantar da kansa jikin Anna ya fara kuka da dukkanin iya zuciyarsa. Tabbas an zalunce su. Zahida ma ƙarisawa ta yi ga Zubaida ta kwanta jikinta tana kuka. Jiki a sanye Khalifa ya shigo yana kuka, ya ƙarisa gaban mai martaba ya zaman raƙumi. Cikin tsananin kuka ya ce, "Abba, Baba Ciroma, Baba Ciroma, babu, babu, ya riga ya faɗi komai kafin ya mutu. Abba ya faɗa min komai da duk mugayen ayyukan da ya kafin ya mutu. Abba, ka yafe wa mahaifina, ko zai samu sassauci, ko zai samu sassauci da sauƙi na haɗuwa da Ubangiji." Khalifa ya kifa kansa yana kuka sosai, tsit kake ji banda sautin kukansa ba abin da ke fita. Mai martaba ya kifa kansa kurum, hawaye yana zuba masa. Tabbas matarsa da ɗan uwansa sun zama sun masa zalunci mafi muni a duniya. Shatima ya yi ƙarfin hali riƙo Khalifa kafin ya ce da shi, don ya san Abba ba zai iya kallonsa ba. Wannan rana haka fada ta wuni babu walwala. Su Baba Waziri, mahaifin Shatima, da sauran masu sarautun gargajiya suka tsaya akan komai aka kai Baba Ciroma makwancinsa. Mai martaba a ranar haka ya wuni ba lafiya. Jalal bai gane ba ma shi ma yadda yake. For second, Zubaida ba ta nan, ta bar side ɗinsa. Duk da Zubaida ma ba jin daɗin jikinta take ba, amma yana buƙatar ya kasance da ita. But she need to be very strong for her husband. He need her now more than ever. Zahida kuka take sosai, abin nan ya affecting ɗinta sosai. Anna ita ce ta tsaya sosai kan Zahida, inda take bata duk wani kulawan da ya kamata wadda take nema wajen iyaye. A gefe guda kuwa Zahida ne ta riƙe hannun Anna kafin ta ce, "Anna, why, why, my mother, my mother, why? A lokacin da aka samu Hamma Modibbo, baƙin ciki ya ƙare mana. Na yi tsammanin haka, amma ina, ashe ba daidai ba ne. Anna, me yasa hakan ke faruwa?" Rungume ta Anna ta yi kafin ta ce, "Wannan shine rayuwar, sweetheart. Allah yakan jarabce mu ta yadda ba mu yi tsammani ba. The most important shine kar mu rasa imaninmu. Allah ya fi mu sanin komai, ya fi mu sanin me yasa al'amura suke faruwa a haka. Ki yi haƙuri, ki karɓi ƙaddarar da ya zo miki hannu bibbiyu, sai ki ga Allah ya sauwaƙa miki. And if you need anything, don't forget that I'll be right here. Okay?" Rungume ta zo Zahida ta yi tana ma matse hawaye. Haka Jalal ya shigo same su, cike da tausayawa yake kallon Zahida. Ganinsa ne yasa ta miƙe da sauri, da gudu ta tafi ta rungume shi tana kuka tare da faɗin, "Brother." Rungume ta yana faɗin, "It's okay, it's okay, sister. We are here, we are all here for you, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta tana hawaye. Jalal ya sake rungumar ta yana tausayin ta, tausayinta na ƙara ratsa zuciyarsa. A haka aka kwana 3.
Ummi da Jakadiya ɓaɓewa suka yi, gashi Jakadiya an kore ta daga masarauta, haka ta tattara ta ta gayyara a titi. Ummi kuwa san masarautar Katagum suka ƙi karɓanta, dama mai martaba sarkin Katagum ne ya haɗa auren. Ta koma wurin iyayenta cikin ƙunci, gashi ba wani ƙarfi ne da su ba. Ta saba da rayuwar daula a cikin masarauta da jin daɗi. Abubuwa ne suka sauya wa Ummi, idan ka ganta sai ka tausaya mata, dama mahaifinta irin masu almajiran zauren nan ne. Haka Ummi ta koma tana tuwo tukunya lamba 40, duk yanda farin fatan nan nata yake sai da ya koma ya sauya wani irin yanayi. Ta koma abin tausayi ga tarin kunyar abin da ta aikata. Jalal da Zahida ne suka tafi masarautar Zazzau suka yi kwana 2 masarautar mahaifiyarsa sosai. Sun ji daɗin zuwansa duk da kakansa Sarkin Zazzau mai rasuwa baya nan, amma 'yan uwansa sun ji daɗin zuwan nan nasa. Tarbar girma da karramawa aka yi musu, ba su samu damar zuwa da Zubaida ba saboda lalurar da ke jikinta. Haka zalika ina ma jikinta ma ba zai bari ta yi tafiya ba, bayan yadda take ji a cikin jikinta nan nata. Wani ririta ta da yake yi kamar zai maida ta ciki, inda ya damƙa amanarta a hannun Anna. Kwana 4 suka yi suka dawo Gombe. A hanya Zahida ta kawo shawarwari ga Jalal yadda za su yi. Ya ji daɗin hakan sosai, wadda idan hakan ta kasance zai fi kowa farin ciki. Ya jinjina ma ƙanwar tasa. Da wannan dogon nazari suka wuce. Inda suka kasance sun gama komai na buƙatar su, inda suka sanar ma Anna buƙatar su da mai martaba sosai. Anna ta ji kunya ba kaɗan ba, yaran nan ba su kyauta mata ba. Ta ringa faɗi a zuciyarta. Shi kuwa Abba ya ji daɗi ba kaɗan ba, kamar yaran nan sun shiga zuciyarsa domin ya jima yana ƙiyasta haka a ran shi. Abubuwa kuwa abinku da manya kuma masu sarauta ba a ɗauki lokaci ba, cikin lokuta ƙanƙani aka gudanar da komai saboda Jalal ya yi waya ya sanar da Ansar, kuma shi ne ya sanar da shi inda an sa ranar aurensu da Kausar. Sosai Jalal ya ji daɗi, hakan ya jero masa addu'o'i na nasara. Ranar biki babban biki aka yi a fada, abin sai wanda ya gani. Yayin da ya kasance su Umman Shatima ba a sama ba ba a ƙasa ba, zai take kaman ƙaurata Suhaima ce ta dawo masarauta. Fiskan su cike da annuri, algaita da tambura ko sun bugu a wannan rana. Shi kanshi Abba abin sai da ya tuno masa da Suhaimarsa. Wani daɗi da ya ji a zuciyar shi kamar menene mara misaltuwa. Bayan biki kaɗan, Anna ta nace sai dai a dawo da Ummi tunda ta yi nadama. Wanda ya sanadiyar mutuwar Suhaima shi ma ta sa tasa ta ƙare. Ba dan Abba ya so ba, sai dai ba yadda zai. Rabin ran nasa Jalal ya sa baki ya amince. Anna da kanta ta tafi masarautar Katagum domin yin bikon Ummi. Wayyo Allah, ku zo ku ga yadda ake ba wa Anna tsaro. Ummi kuwa ta yi farin ciki ba kaɗan ba, tabbas Jalal da su Anna alkhairi ne a gare ta, amma kan tana jin kunyar haɗa idanu da Jalal, musamman da ta ji shine musabbabin dawowarta. Wannan kenan. Muna nan a cikin littafin Zubaida, littafi na 25, littafin Samina Aliyu. Anna ne take riƙe da ita, ta riƙe fada, kowa nata ne a fada. Ummi ita kanta ‘yar kallo ta zamo a masarautar ɗin. Fada ta yi albarka, ta yi daɗi sosai, sai dai son barka yanzu kam komai ya daidaitu. Bayan wasu kwanaki Khalifa ya samu Shatima ya ba shi haƙuri akan abubuwan da ya masa a baya, inda sannan ya ƙara da zai tafi wani ƙasa ne domin ƙaro karatu. Tabbas kunyar abin da mahaifinsa ya aikata ba zai sa ya ci gaba da zama a masarautar ba. Shatima kuwa, ka yi ƙoƙari ka riƙe amanar Zahida domin da kai tafi dacewa. Allah ya ƙaddara saduwar mu, broda. Rungume juna suka yi yayin da yake cike da alheri suka yi sallama da Khalifa. To a gefe guda kuwa na prison, Boris, wanda ya kasance wani daga cikin prisoners ɗin nan, ya kalli Labib ya so yana so sa haɓarsa yana wani irin kafirin murmushi kafin ya ce, "What do we have here? Ina alƙawarinmu da kai cewar za ka fitar da ni? Baka fidda ni ba, baka bani kuɗi ba, gashi ka sake dawowa. Ko da yake kun tsiyace gaba ɗaya, a halin yanzu ni kuma zan amshi kuɗi na. Ka gane?" Boys Gedden ya faɗi haka yana duban muƙarrabansa. Salim na ja da baya, Labib ma na ja da baya. Ba su ankara ba suka soma sauke musu na jaki. Sauran yan prison sai tafi suke suna ihu da zuga. Labib da ya ji duka ya yi duka ya ce, "Ku dakata, ku dakata, zan ba da kuɗin."
Na ba da kuɗin ga wancan mutumin ya cinye. Ku tambaye shi, ku tambaye shi ku ji, lauya ne. Ya ƙarashe yana nuna Barista Munir da yake gefe. Nan ko suka yi kan Barista Munir suka so malakaɗa masa duka tamkar an turo su daga sama. Ganin duka da ya masa yawa ne suka jefo shi daga saman bene. Kankace menene sun gudu sun watse. Ƙashin bayan barista ya karye, haka ya dinga ihu tare da faɗin, "I don't Ayyo Allah, me ke faruwa da ni ne? What happened to me?" Aka zo aka kwashe shi sai ihu yake, babu hannu babu ƙafa, sai kansa ne kurum yake motsawa. Kai, Allah ya kyauta. To alhamdulillah. Kwanci tashi dai babu ya a wurin Allah wajen mai sama. Satuttuka sukan shuɗe haka wajen waɗanni watanni suka rikide su koma su ba da shekaru. A halin yanzu an yi bikin Ansar da Kausar, sannan Shatima da Zahida. Rayuwa ta yi musu daɗi sai godiyar Allah. Da ƙyar Madaki ta amince da dawowar Ummi. Duk da haka bata sake da ita ba. Komai Anna ce a kan gaba, inda Anna take riƙe da masarauta da gaskiya da amana. Sabuwar rayuwa mai daɗin gaske suka tsinci kawunansu a ciki dukansu. Tsakanin Anna da Ummi an rasa waye ya fi ba wa Zubaida da jaririn da ta haifa kulawa. Suna kula da ita, hatta Madaki ba a barta a baya ba. Masha Allah, Zubaida ta zamo shalele, kowa burinsa ya kyautata mata, ba ga mijinta ba, ba ga sirikinta ba. Hamma da Kamal kam kulawan da ake ba su ba kaɗan ba, amma kullum cikin lissafin kwanaki yake, ko in ce watannin da suka rage ma Hadiza. Allah sarki, soyayya ga manzini. Haka al'amarin yake. Zaune take kan kafet, cikinta ya ɗan turo sosai, ƙafafunta sun ɗan hau ba kaɗan ba. Naɗe hannayen rigar sa na silken nan nasa ya shiga matse mata ƙafafu yana mata sannu. A hankali ta buɗe ido ta sauke su a saman kyakkyawan fuskarsa. Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Sannu baby wife. Do you need anything?" Murmushi ita ma ta yi masa kafin ta ce, "Of course, my hero." Da sauri ya miƙe ya zo yana tambayar ta, "Me kike buƙata?" Ta yi fari da idanu kafin ta ce, "I love you, I love you." A hankali ta yi magana. Ya zama gefen ta yayi yana murmushi kafin ya ce, "And I love you too, baby wife. You and our princess namu mai zuwa." Murmushi ta sakar masa kafin ya haɗa lips ɗinsu waje guda, ni kuma na fice na basu waje. Zaune take saman kujera a ɗakin Goggo, gasasshiyar masara ne a hannunta take ta faman ci. Da alama ta shiga watan haihuwanta. Da sallama ya turo ƙofar ɗakin inda ya shigo, murmushi ta sakar masa tana masa sannu. Murmushi shi ma ya mata kafin ya zauna daga gefe yana mata sannu. Ledan hannunsa ya buɗe ya ciro ɗan wani kwali ya miƙa mata. Kallonsa ta yi ta kalli kwalin kafin ta ce, "Menene wannan? Kyauta ne? Na birthday?" Murmushi ya bai ce komai ba. Tana buɗewa ta ga kayan bebi ne masu shegin kyau da tsada. Take take bin kayan nan da kallo. Baki ta suke kafin ta ce, "Kai kai kai kai, this is way is too expensive. Haba Imam." Sa hannunsa ya alamar ta yi shiru ya katse ta kafin ya ce, "Ba naki ba ne, na baby ne. His first welcome gift." Murmushi ta yi ma Imam daga gefe guda kuwa yana daɗa shiga zuciyarta. Kafin ta soma masa godiya ya saurin miƙewa ajiye mata sauran kayan ya fice wajen Goggo. Hawaye mai zafi suka shiga kwararo mata. Zulaihat kenan. Murmushi ta yi haɗe da rungume kayan a jikinta. Kwana 2 lebo ya tashi wa Zulaihat. Goggo da Imam ba su bar ɓangarenta ba sai da ta haifi ɗanta kyakkyawa namiji, ƙato da shi kyakkyawar gaske. Allah sarki. Lokacin da Imam ya rungume ɗan nan a ƙirjinsa, a hankali ya furta, "Welcome to the world, my son," haɗi da sumbatarsa a goshi. Hawaye ya zubo mata. Kowane haka ta kasance. Kowa a asibitin mamakin yadda Imam yake son ɗan nan ne, ɗansa da matarsa yake. Duk a zatonsu matarsa ne da ɗansa. Tana asibitin ta samu labarin harbin Umar da aka yi saboda tserewa daga prison da ya tashi.
Kuka ta yi sosai tana kallon jaririnta, haka Imam ya ta ƙarfafa mata gwiwa yana rarrashinta. Amma kuka kan ya riga ya zame mata dole. Duk kulawan da yake mata wanda ya kamata mai jego ta samu, Imam da Goggo sun bata. Har ta yi wata guda da satuttuka, take suka shirya tafiya Yola ga baki ɗaya har da Goggo. Sun sha mamakin samun mahaifin Zulaiha cikin tsananin ciwo. Kuka ya rinƙa yi ba kaɗan ba, yana ba wa Zulaiha haƙuri akan duk abin da ya mata a baya. Anti ma haka ta yi ta bata haƙuri suna neman yafiyarta, domin ko ta san tabbas abubuwan da suka same su a rayuwa haƙƙin Zulaihat ne. Zulaihat bata ba su wani abu ba, ta yi haƙuri inda ta ba su labarin rayuwar da ta shiga tare da Umar. Ta nemi yafiyar mahaifinta, anti ta karɓi jinjirinta mai suna Muhammad ta gani, yaron ya shiga ransu sosai. Dada da anti suka yi ta godiya ga Goggo da Imam. Bayan 40 da ta yi aka sha biki tare da Imam da ya ce yana so, ba yadda anti bata yi ba da a bar mata Muhammad kwana 2 sai su zo su ɗauke shi, da yake nono bai dami yaron ba. Firfir Imam ya ki ba kunya ba tsoro, wai ba zai iya kewar ɗansa na damunsa ba. Imam yana riƙe da hannayenta kafin ya ce, "Alhamdulillah, burina yau ya cika. Burin da na jima da shi a raina yau ya cika. Allah ya cika mini na mallakar ki. Allah ya cika min burina, ya mallaka min matar da nake mafarkin kasancewa da ita." Ta ɗan yi murmushi haɗi da sunkuyar da kai, idanunta suka kawo ruwa. A hankali ta soma furta, "Imam, ka cancanci komai, ka cancanci fiye da ni ma. Ni ban kai haka ba. Imam, you don't deserve me. You deserve someone more than me. You are young and fresh blood. Menene yasa zaka ɓata lokacinka a kaina?" Saurin rungumar ta ya kafin ya ce, "Ya isa, kar na sake jin wannan maganar a bakinki. I don't care. I love you for who you are. Ni kai, ni ɗin ke kaɗai nake so." Murmushi suka yi ma juna kafin ya jawo ta haɗe da rufe su da bargo, inda ya kashe musu wuta ya bar musu light off. Ni ma na fice na tafi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan mataki a cikin littafin Zubaida, littafi na ƙarshe. A halin yanzu babin ƙarshe kenan ma, ko in ce shafin ƙarshe, zan shiga cikin littafi na ƙarshen. Zubaida dai ta haifi yarinyar ta kyakkyawa ƙatuwa da ita. Ranar suna yarinya ta ci sunan Maman Jalal, wato Suhaimat. Masha Allah, yarinyar nan ta ga gata da soyayya wajen ilahirin dangi baki ɗaya. Kowa so yake ya burge uwar yarinya da jaririyarta. Hawan daba mai lafiya mai ji da lafiya aka shirya a garin Gombe. Murnan da aka yi na samun wannan jaririya ba zai faɗu a gare ni ba. Kai sai dai masha Allah, komai ya yi sai san barka. Jalal baya sama baya ƙasa. Suna zazzaune a wagegen bedroom ɗinsu da Zubaida, Kausar, Zahida da kuma ita kanta Zubaidar. Sai taɗi ake irin ta ƙawaye. Baby Suhaima tana can shashin mai martaba ana sa mata albarka. Wata kuyanga ɗaya ce ta shigo cike da risinawa ta sanar da su wata mata tana sallama. Zahida ta ce mata ta tambayo sunanta, jin kaɗar kuyangan ta da ta nufe su kafin ta ce sunanta Zulaihat. Zubaida ta sake murmushi. Murmushi ta yi kafin ta ce, "Bismillah, shigo da ita." Kausar da Zubaida ne suka santa. Ba zai su yi mamakin ganinta da bebi ba, sai dai sun tausaya mata sanin Umar yana gidan yari. Bayan gaisuwa ne ta nuna musu bebin da ta haifa, sannan Zubaida ta yi murna. Zubaida ne ta miƙa hannu ta karɓi Muhammad tana kallon sa sosai, take murmushi tana kallon yaron nan haɗi da ya masa addu'a da fatan zama ɗa na gari. Zubaida ne ta yi introducing na Zahida ga Zulaihat. Zulaihat ma ta labarta musu abubuwan da yake faruwa da ita, ciki har da auren Imam da kuma mutuwar Umar. Sun tausaya mata sosai, sun yi murnar auren Imam kuma da ta yi. A gefe guda kuwa, Momsi ne ta siya ma Momi da Mami gida mai kyan gaske, har da ma'aikata ta basu, suka dinga mata godiya da hawaye. Nan kuma Momi suka samu labarin mutuwar Kasim da Suƙi a gidan yari. Allahu Akbar. Shi kuwa barista kansa ne kaɗai yake aiki a jikinsa, saboda ko motsa jikinsa baya iya yi. Allah ka ba mu jarabawar da za mu iya ci a rayuwarmu.
Wa'adin da aka ɗiba ma Hadiza dai ya cika, an fito da ita daga gidan yari. Idan ka ga Hadiza, gabaki ɗaya prison ya canza ta, ta zama mutumiyar arziki. Har karatun addini da na boko sai da ta koya. Hadiza ta nutsu, tabbas gidan yari alkhairi ne a gare ta. Amma da Kamal babu wanda ya kai su farin ciki. Gida mai ji da lafiya Jalal ya saya musu, suka koma ciki cike da farin ciki. Bayan wasu shekaru kaɗan, Daddy ne na hango shi inda yake zaune da yaran shi. "Daddy, please, please, let go for a vacation." Suhaima ne ta yi magana, wadda take ‘yar shekara 8 ta faɗi haka. Tura laptop ɗin gabansa ya kafin ya jawo ta ya ɗora bisa cinyarsa ya ce, "My angel, where do you want us to go?" Suhaima ta ɗan yi fari da idanu tare da ɗora ɗan yatsanta saman kumatunta kafin ta ce, "Let's see." Kamar tunani take can kuma sai cewa ta, "Yes, yes Daddy, na tuna. Malaysia, please, ina buƙatar ganin ƙasar nan." Jalal ya murmushi kafin ya ce, "Whatever, angel ɗin Daddy, duk abin da take so, Daddy will do it right now. But you see, precious, Daddy is very busy man. I got a lot of commitment so to take care of. Why not mu bari sai wani hutu?" Suhaima ta haɓe fuska tana sanyin kuka. Jalal sai ririta ta yake yana rarrashin ta. Zubaida da take saukowa daga sauri tana riƙe da yaron ta ɗan shekara 3 wadda ya ci sunan mahaifinta, wato Ibrahim, suna kiransa da Khalil. Sai mitan sakar ta Suhaima da Jalal yake take. Buɗe hannu ya yi ma yaron kafin ya ce, "Come here, prince. Oyo Allah, come here, prince." Da gudu yaron ya tafi rungume Jalal, daga sama yake faɗin, "My prince, ya kake, ya kake? To bani mana." Nan take ba shi kiss. Wasa suke da yaran shi inda suka daɗa haɗa kansu. Murmushi ta yi tana kallon sa shi da yaran nan cike da farin ciki. A hankali ta furta, "Alhamdulillah." Ni ma ɗan Hamza a madadin Samina nake cewa wannan shine ƙarshen labarin Zubaida. Ina roƙon Rabbi faɗakarwar da ke cikin sa ya amfane mu, mu yi amfani da su don Allah. Kurakuran da ke ciki kuma da wadda yake ba daidai ba, mu tattara mu watsar. Allah kuma ya gafarta mana, amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangiji wadda ya bani ikon kammala wannan littafi cikin kwanciyar hankali daga farko har zuwa ƙarshe. Ina mai ƙara miƙa godiyata a gare ku, masoya na haƙiƙa, bisa jajircewa da kuka yi wurin goyon bayan ku da shawarwarinku a gare ni da kuma ƙarfafa min gwiwa da kuke kan wannan littafi har Allah ya sa na karance shi duka. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, ya sa mu dace. Gefe guda kuwa, kuma 'yan taskar labarai da likitan Nobel, wato Dr. Shamuna, Allah ya bar mu tare, Allah ya haɗa mu har a aljanna da masoya baki guda. Inda duka-duka nake cewa alhamdulillah, ina ƙara godewa Allah mai kowa mai komai inda ya sa na kawo wannan gaba a cikin littafin Zubaida, littafi na ƙarshe. Gaskiya kam abin sai a hankali. To a halin yanzu Zubaida ya zo ƙarshe, sai kuma littafi na gaba. Labarai ne masu shegen yawa duka dai waɗannan littattafai na gaban. Kai kai kai, ban ma san ya zan yi ba. To bari mu ga yanzu wanne za mu fuskanta. To ni ma dai ban sani ba, amma dai kawai littafinmu na gaba dai zai kasance Rumfar Bayi ne. Mai bi masa kuma Kaftin Ahmad. Na gabansu kuma Alƙawarin Jini. Kai kai kai, ku yi haƙuri. Mu je zuwa kawai cikin labarin ɗin. Duka labarai ne masu shegen yawa. Wanda kaɗai nake ga zai iya kai Zubaida ko ya fi shi, to shine Alƙawarin Jini. Shi kenan. Ni ma na yi alƙawarin jini ga wasu masoya na biyu. Ba za dai ku ji sunansu ba, gara ku bar ma kasa kunnuwa. Duka duka zan iya ce godiya ga Allah Ubangijin talikai da ya halicce mu cikin ni'imar musulunci. Allah ya ba mu ikon abin da ya kamata. Allah ya kuma ya ba mu ikon cika da kalmar shahada. Sai mun haɗu a littafi na gaba mai take Rumfar Bayi.
Wanda na san zai zo ba da jimawa ba. Ku huta lafiya.